Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da safiya, barkanmu da yau, barkanmu da mun waye gari lafiya. Allah ya nuna mana yammacin yau lafiya, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ga mu tare da shahararren ɗan damben nan wanda aka fi sani da Silaka Bahagon ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus. Yau za mu tattauna da shi a kan wasu abubuwa na harkokin yau da kullum. Silaka Bahagon ɗan Najeriya, barka da yau.
Barka dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaɗan ɗaga muryarka.
Masoya 'yan kallon mu kudu da gurmaɗa da arewa. Muna ma kowa fatan alheri. Sannan wani abu ne su wasu ƙungiyar suna abu da kai, suna abu da kai ba wai kuma shi wannan ma wanda ma zan yi magana a kan shi yana da ilimi ba wai bai da ilimi ba. Yana da ilimi ba wai bai da ilimi ba.
Gaskiya ne.
Amma jiya tun ma wajen sau uku aka ce ya yi magana a YouTube a kan
Ok, ka samu wani ƙorafi ne daga wani ƙungiya ne wanda ko yana ƙorafi a kanka ne?
Eh, wannan Tambuwal.
Ok, Tambuwal ƙungiyar damben Sokoto kenan.
Eh, yana cewa wai ya tura mun kuɗi ba ma sau ɗaya ba. Wai ya tura mun kuɗi na farko, na ce mai na taho, kuma wai 'yan duras sun kama mu, ya ƙara tura mun kuɗi. Nan ma na ce mai wai ai sun kama mun kwana a wajen su ne, wai da safe sannan suka sake mu. Ni kuma alhalin ni ko lambar shi ban da ita. Ko lambar shi ban da ita. Ni tun da ya buɗe damben shi ba mu taɓa waya da shi ba ma wai, amma ya je ya ɓata mun suna yake yi. Ai yana cewa wai ni ya ban kuɗin shi, na ci kuɗin shi, wai ban je mai gida ba, kuma ni ƙarya yake yi har ga Allah. Ni ko lambar shi ban da ita.
Ba ma ka da lambar shi, shi ƙungiyar damben Sokoto kenan.
Ko lambar shi ban da ita. Balle har in kira in ce ya tura mun kuɗi. Akan me to?
To kai yanzu ka taɓa ma'amala da ƙungiyar damben Sokoto tun da kake damben ka?
Gaskiya sau ɗaya ne ma tun ina yaro, tun yana dambe a lokacin a Katsina.
Ok.
Muka je, ni ba ma da ni muka yi waya ba da muka je lokacin. Da Bahagon Inda muka je, muna birnin Kebbi.
Ok.
Ya turo mana gob, gob ma ya turo mana da ni da Bahagon Inda muka tafi Katsina. Tun daga nan tun da ya daina dambe ni ba wata mu'amala muke nake da shi ba. Sannan wannan ma damben da ya je kwanan mu uku muka yi muka na bar garin.
Ok.
Wai kuma yanzu ya zo yana cewa wai na kira shi a waya na ce saboda ya taɓa mun halacci. Dan Allah ga ni nan na taho gida, wai ina hanya ya tura mun kuɗin mota, kuma ƙarya yake yi. Ni ban yi haka da shi ba.
Alhali kai dai ba ka san ma me yake faruwa ba kawai.
Ni ban ma san abin da ke faruwa ba, kira na aka yi aka ce in hau YouTube in ga abin da Tambuwal yake cewa.
To shi Ok, akan YouTube ya yi magana ba kiran ka yayi ta waya ba ma kenan.
Eh, ba kira na yi ba. Ba ma magana ɗaya ba, an ce maganar da ya ta kai uku. Jiya ni dai na ga ta jiya, hirar da aka yi da yi jiya.
To kai Silaka Bahagon ɗan Najeriya, tun da kake buga damben ka a faɗin Najeriya, akwai wata ƙungiya wadda ka taɓa cin kuɗinta ka ƙi zuwa kai mata aikinta?
Ina, ai su ma ƙungiyar sun sani ni ba na kiran in dai ba wai Masa Aminu ne kawai nake kira. Masa Aminu ko yanzu zan iya kiran in ce ya tura mun kuɗi kuma zai tura mun saboda wannan mai gidana ne.
Gaskiya.
Daga shi ya Aminu Goje su ne kawai dama mu yaran su ne. In dai ba nan gidan ba Katsina Abuja, ni nan nake wasa na.
Gaskiya ne.
In dai ba nan ba Katsina daidai Abuja nan nake wasa na.
Nan kake wasa.
Eh, ni ban zuwa wani gari wani abun nan. Sai dai ba ƙungiyar da zai ce na taɓa ansan mai kuɗi wai ko na taɓa kiran shi na ce ina, in dai baka neme ni ba ba zan neme ka ba.
Gaskiya ne.
Ni
To shi yanzu alhali taƙaice dai yana so ne ka zo Sokoto, kuma alhali kai ba ma ka san abin da yake faruwa ba, yana so ka zo Sokoto ne, kuma ai inda yana so ka zo Sokoto zai iya kiran ka gaba da gaba sai ku yi magana da shi ta waya, sai ya ce yana buƙatar ka a Sokoto, ba sai ya biyo ta wannan hanya cewa ya baka kuɗi ka ci mai kuɗi baka zai kai mai aikin kuɗin shi ba ko?
eh eh mana mai gida, ni ma da sai da na yi tunanin wannan abun na ce to yi wannan mutumin ai in so yake in zo ba ta haka zai biyo mun ba har ya ɓata mun suna.
Gaskiya ne.
Saboda ai akwai mutanen da za su gaggani kuma da abin da za su ringa gani na kenan. Ni yanzu har na kai irin cuta wani ƙungiya kuɗin shi ba zan je garin, ba zan je gidan shi ba.
Gaskiya ne.
Ai wannan ba easy ba ne.
Wato yana nuni da cewa wasu Ƙungiyoyin da muke tare da su ba sa kyautawa kamar irin yanda ya yi maka, za ka fito wa duniya kana gaya wa duniya cewa wane ya zalunce ka, ya cuce ka, ya ci ma dukiya, alhali kuma bai maka aikin dukiyarsa ba.
Gaskiya, gaskiya ni dai wannan Tambuwal har ga Allah ya ci amana ta, saboda ya zo ya tallata yake yi, yana cewa wai ya na ci mai kuɗi, ni kuma akan ko lambar shi ban da ita, ko lambar shi ban da ita. Mutane ma suke gaya mun, kawai ina kwance aka ce mun in shiga in gani abin da yake cewa. Na ce to ni wannan me ya haɗa ni da shi, ni da ko waya ba ma yi da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ma yana so in zo gidan shi ai ba ta haka zai biyo ba.
Gaskiya ne.
Tunda akwai abokanai na a gidan yau in dai ina arewa, in dai ina arewa ina jin suna can dole sai na je ko ba dan shi ba saboda su.
Gaskiya ne. To Silaka Bahagon ɗan Najeriya, wannan da yake ba wata tattaunawa ce za mu yi da kai mai tsayi ba. Wane irin faɗakarwa za ka yi wa sauran ƙungiyoyi dangance da irin waɗannan maganganu wasu ƙungiyoyin da suke fitowa suna yi wa 'yan dambe ƙage, alhali ba a ce babu ba.
Gaskiya
Akwai yawancin wasu 'yan dambe waɗanda suke cin kuɗin ƙungiya su gudu. Wani ma za ka ga ranar da ya sauka a gari, ranar ƙungiya za ta ɗauki kuɗi ta bashi, kuma bai wuce da safe kawai a neme shi a rasa ba.
ɗan dambe ba zai yi ba gidansu.
Shi yasa wasu 'yan damben suke ɓatawa wasu 'yan dambe suna, suna yin abin da suka ga dama, har ƙungiyoyi suna fitowa suna raddi a kansu, suna cewa suna cin kuɗinsu, ba sa yi masa aikin kuɗinsu, kuma sai su ɗauki 'yan damben gaba ɗaya duka haka ɗaya ne.
Gaskiya mai gida duk 'yan dambe su suka ja mana wannan abun.
Gaskiya ne.
Saboda 'yan dambe wata rayuwa ce ke gare su. Sai su ce za su kira mutum ya tura musu kuɗi kuma ba zuwa gidan yi za su yi.
Haka irin haka shi yake sa har suke da bakin da za su fito.
Shi eh dole dama su ringa mana irin maganan nan, amma su ma wani wasu ba yi musu ake yi ba, kawai dai suna faɗa ne don su zubda wa mutum mutuncin shi da yake da yi akan idon mutane.
Gaskiya ne. To masha Allahu, Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Nan a gurguje abin da za mu yi nasiha wa mutane irin kamar dai ƙungiyoyi kenan, da Allah idan mutum har bai ci kuɗinka ba, idan ba wata mu'amalar da ta haɗa ka da mutum, kada ka so ka yi mai ƙage. Duk abin da kake yi, ka san cewa akwai Allah kuma akwai ranar tsayuwa. Ko da yaya mutum ya ci haƙƙinka, ka tabbatar da cewa Allah zai saka maka. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Kuma yi ɗan dambe, kai ɗan dambe fa sa'a kake nema.
Gaskiya ne.
Sa'a kake nema kuma ya za a yi ka cuta wani.
Ka gani?
Ka cuta wani kuma ka ce za ka zo wajen wasan ka ga nasara, ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Wannan haka yake.
In dai ɗan dambe ka san kana yin wannan abun ka gyara to don Allah, saboda kuna ɓata mana suna. Har ƙungiyoyi sun fara samun baki suna cewa muna cutar su kuɗin su.
Gaskiya ne.
Ni in dai ba wai mutum biyu ne wanda ko ba gidan shi nake ba ko gida nake zan kira in ce ya tura mun kuɗi kuma ya tura mun.
Gaskiya ne.
To mu ni bana wannan rayuwar, ni bana ma wani yawo sosai balle ma har mutum ya ce zan je wai in ci kuɗin shi in yi abun nan ɗin shi, ni duk rayuwata ba haka take ba.
Gaskiya ne. To shi ke masha Allahu, Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Daga ƙarshe nan za mu dasa aya da wannan tattaunawa da muka yi da kai, za mu ƙara neman ka gaba. Insha Allahu za mu ji wasu abubuwa daga bakinka in Allah ya so ya yarda ɓangaren wasanninka. Duk da dai lokaci na hararar mu, mun so mu ɗan shiga irin ɓangaren wasanninka, to amma mun ga lokaci yana ɗan hararar mu.
Gaskiya,
Za mu ɗan dasa aya daga nan, insha Allahu za mu ƙara waiwayar ka sai mu ji yanayin wasanninka da yanayin nasarorinka da yanayin yadda kake shiga irin yanayin kamar menene irin matsaltsalun da kake haɗuwa da su daga dangance da wasarka da kuma ƙalubalen da kake fuskanta daga da wasarka.
gaskiya ne.
Insha Allahu in muka dawo za mu ji daga bakinka. Sannan muna ƙara faɗakarwa daga ƙungiyoyi, don Allah don Annabi, idan mutum ya zalunce ka, to kana da right ɗin da duk inda yake ko ga wani ƙungiya yake, za ka iya kiran wannan ƙungiyar ka gaya mai cewa wane yana wajenka ya zalunce ni, saboda haka na bar ma komai wajenka, Bi mun haƙina a kansa, ba sai ka fito wa duniya kana watsa mutane ba, kana ci ma mutum mutunci wani alhali bai ma san abin da yake faruwa ba, sai dai kawai ya gani a YouTube cewa an ce yayi kaza ko ba haka ba.
Ko meye za ka mai Gaskiya ne wannan ai tozarci ne.
Shi ma inda yake zaune yana da na sama da shi, za ka iya kiran na sama da shi ka shaida mai cewa wane ya yi min abu kaza, saboda haka ina buƙatar ka yi mai hukunci daidai da abin da ya yi min. Da yanzu an ci gaba, an kai wani matakin da ba magana wai wane ya zalunce ka ya gudu baka san inda ya je ba.
Gaskiya ba maganar zalunci.
Duk inda mutum ya je kana sane da inda ya je, kana sane da inda yake, kana sane da wa yake tare da shi, duk ka san komai da komai. Ba sai ka fito wa duniya kana cewa wane ya zalunce ka ya ci amanar ka ba. Da wannan muke ma kowa da kowa fatan alkhairi, 'yan kallon mu, masu sauraron mu, maza da mata. Ubangiji Allah ya ƙara sada mu da alkhairi. Muna godiya Silaka, kai wa 'yan kallo fatan alkhairi.
'Yan kallo kowa muna kudu da gurmaɗa da arewa, muna muku fatan alheri. Allah ya ban masoya, Allah ya ƙaro mana eh.
Amin, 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 amin.
Masoya.